Ni ne Abdulsalam Garba Unguwar Madaki. Ina ƙara miƙa godiya ta ga jama'a garin Katsina, ga gwamnan Katsina da Allah ya sa yake mana wannan tallafi da ya bada, da fatan Allah ya ƙara saka mai da alheri. Allah ya ƙara ba shi ikon tallafa ma Katsinawa ga yadda yake ƙoƙari, Allah ya taimaka mashi.
Wanda ya assasa wannan abu ya kira mu ko kuma ya ce a zo a amshi taimako saboda Allah, zakka saboda Allah. To Allah ya sakanta masa da alheri, ku kuma da kuke ɗawainiyar hidimar jama'a, Allah ya biya ku ya saka maku da alheri da gidan aljanna.
Da farko ina godiya ga wannan ita hukumar ta zakka da waƙafi da kuma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda da yake tallafawa, yake taimakawa, ya ba da wannan zakka domin a miƙa ta ga mabukata, iyayen marayu da kuma 'yan gudun hijira da kuma gajiyayyu. To Allah ya saka masu da alkhairi, da dukkan ma'aikatan da ke wannan wuri yadda suke tsaya tsayin daka suna zauwa, duk wanda ya zo da buƙatar shi suna ɗauka suna bashi.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda ake iya gani kuma ake ji, an gabatar da wannan aiki na ƙaddamar da zakka ga mutanen da aka tantance a basu zakkar. Wannan ba don fallasa ba ne ba, don Allah waɗanda aka ba su yi haƙuri da irin wannan siga ana ɗaukar hoto da sauransu, saboda a shari'a an ce a bayyanar da ba da zakka ne. Wanda suka bayar masu ₦1,000, masu 2,000, masu 3,000, akwai wanda suka ba da 100,000 100, wasu 200,000 200, har akwai abin da shi mai girma gwamna ya bada na zakkar shi na kimanin naira miliyan 20. Wa in kana ba nan muka sa ta ba, ita wadda miliyan 20 ta mai girma gwamna mun sa ta aikin gona ne na mutane mabukata disabled, a nan muka sa ta. Amma dai saboda wanda ba sa badawa su gani cewa in ma ba su bada ba suna badawa, kuma gashi nan ana ci gaba da ba bayan Allah yadda ya kamata a bayar. Sannan ba fallasa ba ce, ina ƙara maimaitawa, shari'a ta ce a bayyana ba da zakka saboda ya zama koyi, sannan kuma ya zama wani yanayi na shi kanshi ba da shaida ga wanda suka bayar. Wanda insha Allah ta'ala akwai wani forum da za mu zo mu lissafa wanda suka ba zakkan nan, mu ambata sunayensu da abin da suka bayar, da kuma mu nuna musu yadda aka kaddamar da ba da zakkar. Muna fata Allah ya sa albarka. Wannan da abin da ake bada ɗan kaɗan kaɗan da bai taka kara ba ya karya, za a iya cewa bai wuce tiya 4 na masara ba, tiya 1 na shinkafa da naira 10,000. To amma dai a haka jama'a su yi haƙuri, muna fatar in masu halin gari sun gani ana bayarwa su wuce haka, mu ma ya zama mun wuce haka din, ya zama wanda duk aka kira za a bashi buhu 1 da miliyan 1 ne, ko buhu 2 da miliyan 1 ne. In an bada haka nan za mu so haka. Da haka insha Allah ta'ala yadda ta kama haka za a yi. Tunda kaɗan aka samu, jama'a ta yi haƙuri da amsar kaɗan. In an samu da yawa, insha Allah ta'ala za a bada da yawa. Allah ya sa mana albarka. Allah ta'ala shi sa mu wannan gari albarka. Allah ya sa mu wannan jiha albarka. Allah ya sa mu wannan ƙasa albarka. Allah ya taimaki al'ummar musulmi ko ina a cikin duniya. Muna roƙon Allah ya kawo mana sassauci da sauƙi da rangwame. Allah ya sa wata mu zo mu aje zakkan nan ana neman za a ba ba mai bukata, duk kowa ya wadata, kowa ya wadata. An zo ana ta kira, duk Allah ku zo ku amsa, suna cewa lai ba bukata, ku zo ku amsa, suna cewa ba bukata. Allah ya kai mu wannan yanayin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah shi ya ta'ala, muna godiya ƙwarai. Allah ya sa albarka. Za mu ci gaba insha Allahu a bisa wannan tsari.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa godiyarmu ga waɗanda suka ba da wannan taimako. Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su na aljanna. Don girman Ahmadu Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode, Allah sa albarka. Allah sa alheri. Allah sa a daɗe ana ta yi kuma. Allah kuma ya ba mu lahiya da zama lahiya. Eh to madalla, an gode.
Godiya ga wannan hukuma da ta ba da wannan tallafi, gaskiya mun ji daɗi, ga abinci ga kuɗi kuma. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da wannan zakka da suka ba da. Allah ya sa wata ran a fi haka. Mu ga mun zo nan an shi buhu na an shi dubunnai. Allah ni ma a ba da.
Wannan al'amari da muka tsinci kanmu ciki zakka, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka ba da zakkan nan, Allah Ubangiji ya kai musu ladan, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da aljanna firdausi, da ma'aikatan duka baki ɗaya mun gode, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ba mu ikon yi ma da kanmu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan kyauta da ake, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara buɗe da alheri, Allah ya saka min da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara sa'a. Amin, an gode ƙwarai.
Allah ya kawo mu wannan lokaci, muna jin daɗin gaskiya wannan gwamnati da bakin gwargwado da kuma wani mutane suka kawo wannan tallafi zakka. Ana taimaka mu duk shekara insha Allah, in dai muna zuwa wannan wurin ba inda ba a ba mu irin wannan, muna yi ma Allah godiya, kuma Allah kuma ya sa mana rabon ganin baɗi. Allah kuma ka taimake mu, wanda suke taimaka Ubangiji Allah ƙara taimaka musu, Allah ka tabbatar mu da alheri, wanda ake ba kuma Ubangiji Allah amfana musu abin, Allah ka taimake mu da alheri, Allah mu Allah ka ba mu iko za mu riƙa yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wanda suka ba da wannan zakka, Ubangiji Allah ka biya musu bukatun su duniya da lahira. Ubangiji Allah shi tsare, Allah mu kuma da muka karɓa, Allah sa mu yi amfani da abu. Shi ke.
Kuma Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya sa ya ƙara ɗaukaka ta, kuma a bisa jagorancin Malam Ahmad Musa Filin Sanji, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara yawan masu ba da zakkan nan, kuma wannan zakka da aka ansa Allah ya sa mu ma shekara mai zuwa mu ma mu ba da cikin ikon Allah.
Wannan abu da aka fara, Allah Ubangiji Allah bayyanar da shi, Allah ya inganta ni, Allah Ubangiji wa'anda zakka wadda aka fara, Allah taimaka mamu a ce duk shekara mu kai haka ana ba mu. Na gode, na gode, Allah ya raya mu zuri'a, Allah albarkaci zuri'a mu, Allah ya shirya mu zuri'a shirin musulunci. Allah Ubangiji ya zamnar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zamnar da ƙasar mu lafiya. Wannan kashe-kashe da wannan sace-sace Allah ka kauda mu duniya da lahira. Mun gode, mun gode.
Nike cikin wannan abu, Allah mai albarka. Mun gode.
Zakka.
Eh, mun gode, mun gode.
Zakka, Allah saka da alheri, Allah saka da Mun gode, Allah saka da
Mun gode ƙwarai. Allah sa albarka. An gode.
Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara ɗauka. Kan dukkan su gwada masu kuma Allah ya ƙara ba su ikon taimakawa da lallawar su da Allah. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka wannan ƙungiya da alheri. Allah ya saka hukumar zakka. Allah ya saka mata da alheri. Mu ma muna nan muna ta roƙon Allah, Allah ya kawo lokacin da za mu hidda zakkai, mu kawo nan ɗin a raba jama'a. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ka ƙara musu lafiya da tsawancin kwana. Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Allah kuma ya karɓi ibadanmu. Mun gode, mun gode.
Wannan zakka da waƙafi, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri. Ubangijin mu Allahu Ta'ala da suka yi mamu, Ubangijin mu Allahu Ta'ala, Allah ta yada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangijin mu Allahu Ta'ala, Allah ƙara mu wannan gwamnati albarka domin albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk zai zama mu hitina, Allah ya kayar da shi domin albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ba ma lafiya mu duka.
Sannan ba fallasa ba ce, ina ƙara maimaitawa, shari'a ta ce a bayyana ba da zakka saboda ya zama koyi, sannan kuma ya zama wani yanayi na shi kanshi ba da shaida ga wanda suka bayar, wanda insha Allah ta'ala akwai wani forum da za mu zo mu lissafa wanda suka ba zakka nan, mu ambata sunayensu da abin da suka bayar, da kuma mu nuna masu yadda aka kaddamar da ba da zakkar. Muna fata Allah ya sa albarka.